Irin tambihin da Walter Rodney, wato dai an yi wannan magana a yadda Afirka, yadda Turai ta daƙile ci gaban Afirka, kuma ba za su yi ba ne ba domin tunawa da wani ci gaba da Afirka ta samu. Colonial powers ne suna da wani abu da ake kira colonial hangover. Akwai wani abu na mararin wannan tunani da ruwan bagajen da suka sha na tunawa da yadda suka mulki Amurka.
Allahu akbar.
Kwarai da gaske, colonial hangover kenan. Kuma abin da shi Professor Ali Mazrui ya sha faɗa kenan akan magana Afirka ɗin nan. Saboda idan ƙasashe na Afirka, yadda ƙasashe na Europe da America suka yi wa Afirka mulki irin na mallaka, musamman Birtaniya, musamman Faransa, musamman Portugal, wannan guda uku manyan colonial powers ɗin. Saboda kamar yadda Sir Walter Rodney yake faɗa, da raunin da suka yi wa Afirka bai tabbata an yi shi a matsayin rauni ba, ƙyale su suka yi da 'yancinsu da arzikinsu da ma'adanansu da human capital ɗinsu na yawan al'umma, to da yanzu Afirka ba maganar da ake ba, da tana cikin super powers ɗin duniya a kowane fanni na rayuwar ɗan adam. Ya ce hatta ko military super power ne, ko economic super power ne, ko tana da tasiri babba ta fuskar diplomasiya, ko duka uku. Rodney yake cewa da yanzu waɗannan abubuwan da ba maganar su ake ba. Kuma da some opinion ne, ra'ayi ne wanda shi ma Professor Ali Mazrui ya faɗa. To saboda haka idan aka tsaya aka duba, za a ga cewa shi Mazrui yana cewa lokaci yayi da ƙasashe na Amurka za su tashi tsaye wajen yin Allah wadda duk wani abu da yake da alaka da colonialism na mulkin mallaka. Ya ce ba wai a fito a daga placards a kan titi ba ana mu ba sai kaza, Allah wadai da kaza, abu kaza da ya faru, mun yi watsi da kaza, mun tsino abu kaza. Ba abin da Mazrui ya ce hanyar da za a bu ne a nuna ana da kyama ga irin wannan tsari na mulkin mallaka. Ya ce a'a, ai ban kwana da dukkan wata manufa ta alaka wadda ta nuna Afirka din ba ta da yancin kanta. A nuna Afirka tana da, za ta zauna da gindinta, shugabanninta za su fito da manufofi. Yace ɗaya daga cikin abin da yake mai da Afirka baya shine sit tight syndrome, wannan kwalama ta kasancewa akan karagar mulki. Mazrui yake cewa in za ku kwana 1000 kuna ihun Afirka, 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 ya ce mafarkin ku ba zai kai labari.
To, ita dai wannan rana ta Africa Day, wato ranar Afirka, an samar da ita ne bayan da aka samar da ƙungiyar nan ta African Unity a shekarar 1963, wanda kuma African Unity, ita ƙungiyar, ita ta rikida ta zama African Union.
AU a yanzu.
AU a yanzu. To kuma lokaci zuwa lokaci akan ga ƙasashe suna murnar wannan biki. To amma idan aka duba mu'assasar da aka yi wa ita Africa Day, wannan rana, da samar da ita waccan ƙungiya, ina correlation, misali wata alaka take na aure tsakanin ayyuka da ya kamata a ce an mora daga samar da waccan ƙungiya Ta AU.
ko na aure ta OAU kenan. Ta yanzu.
Ta yanzu. Da kuma bukatu da muradai na Afirka, na 'yan Afirka. Ko ba su da bukatu, su ba su da muradai?
Ai idan yanzu idan muka ɗauko, akwai abin da ake kira excision ta fuskar diplomasiya, wato kamar wani tsari ne na cire kurwa ko wani abu da ya damu wani wata al'umma ko wata ƙasa. Idan kika ɗauki hujja guda ɗaya ma kaɗai da muke magana, AU ɗin nan da ake magana tun daga OAU zuwa yanzu da kuma AU a yanzu, tana da mambobi 54, 54 African nations, da masu arzikin ciki da masu tsaka average na tsaka tsakiya da matalautan cikinta. To amma babban abin da yasa ake ganin in sun yi biki sun yi murna, murna ce wadda take bata taka kara ta karya ba, saboda a maganar da ake, AU ɗin nan da ake magana ta rasa haƙoran fika ta fuskar diplomasiya. Duk wani abu da yake da alaka, na farko da yanzu idan aka duba abin da yake faruwa a cikin Sudan kadai, da rigingimun da suke faruwa a Congo, da abubuwan da ya faru a lokacin Gaddafi.
A shekara ta 2011 da wasu yankuna, yankunan Habasha ne, ina ne, Somalia ne, Congo da ina ne, Ethiopia da sauransu.
Libya, Congo, Ethiopia, Rwanda, rikicin Rwanda da Congo.
Rwanda, da Burundi da aka yi. Da Congo, wanda ake to sai ake kallon cewa inda AU ɗin nan tana da abin da ake kira diplomatic muscles, tana da kwanji ta fuskar diplomasiya da za ta iya magance matsalolinta, ya waɗannan ƙasashe za su zauna cikin rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali?
To kafin ma mu kai ga zancen rashin lafiya da kwanciyar hankali, in aka duba ita wannan rana ta Afirka dai, tana nuna cewar sannu a hankali ƙasashen Afirka sun samu damar samun 'yancin kai ga barin mulkin mulka'un Turawan mulkin mallaka. To amma shin zuwa yanzu akwai wata hujja da za a iya cewar yanzu Afirka ta zama liberated, ta sami 'yanci, tana da dama tata ta ƙashin kai, tana da manufa tata ta ƙashin kai, tana da hange nata na ƙashin kanta?
Ai in kika duba liberation ɗin da ake magana, ta zama liberated da ake magana, ta samu yanci, ai masana da yawa sun yi fashin baki akan irin wannan agitations da ake ta magana samun yanci. Abun da yawa daga cikin masana suka yi ittifaki kan cewa ba wai a baka flag na independence ba ne ba, ba a tare a yi biki ba ne.
Ba a karɓar tuta ba ne?
Ba karɓar tuta ba ne.
To a menene?
Ya faru ne akan yancin da ƙasar take da shi na gabatar da tsare-tsare da suka shafi al'ummata, tattalin arzikin ƙasa da siyasa. Yanzu muka gama maganar Basiru Diomaye Faye, yanzu muka gama maganar shugabanni da yawa waɗanda suka ga irin wannan zaluncin, ya kamata a samu sauyin tafiya. Duba abin da ya faru a Mali, duba abin da ya faru a Niger, duba abin da ya faru a Burkina Faso. Saboda haka idan aka tsaya aka duba jije, za a ga cewa in dai baka da wannan yancin self determination wanda zaka tantance makomaka da kanka, flag independence is useless, ba da wani amfani wannan yanci na tuta din. Kuma idan kika kalli tsarin yadda shugabannin Afirka sun kasu kashi kashi, akwai waɗanda tsabagen talauci ya sa sai sun bi saboda suna
Talaucin ƙasashensu ko talaucin kansu?
A talaucin ƙasashensu.
To.
Su shugabannin suke ganin tunda ba su da farcen susa, bari su tsaya su nema wa kansu makoma, bari su yi biyayya ga wata babbar ƙasa da suke ganin ita ce za ta ba su kariya domin su tafiyar da harkokinsu na gwamnati. Akwai kuma tsagin masu arziki.
Sun mai da kansu 'yan alaba kuma samu.
Sun mai da kansu 'yan alaba kuma samu, ƙwarai da gaske. Akwai kuma tsagin waɗanda kuma kowa ya sani suna da albarkatu, kowa ya sani suna da ma'adinai, kowa ya sani suna da arziki irin na crude oil kamar Najeriya da sauransu. To amma kuma sai suka kasa fahimtar irin baiwar da Allah ya musu cewa gina makoma ba a hannun wasu take ba, a hannun kansu da kansu take. Sai ya kasance kuma dama ya zo daidai lokacin da tun kafin akwai kadamin yanayin yadda ƙasashe da yawa suka samu yanci a Afirka lokacin da aka gama yaƙin duniya na biyu a shekara ta 1945. Su tuni ƙasashen Turawa, ƙasashen yammacin duniya sun yi tunanin gudun wayewar da za ta iya mamayar ƙasashe na Afirka masu arziki, su kalli cewa tunda suna da kuɗi, suna da ma'adinai, to bai kamata wata ƙasa da ta musu mulkin mallaka ta sake ɗora musu gajiya ba. To ta siga sai suka yi wuf, kamar yadda Professor Marshall Goldman na Harvard ke faɗa, sai suka kafa irin su Bretton Woods, wanda aka kafa asusun duniya, aka kafa babban bankin duniya, aka kafa kafofin ba hukumar ba da lamuni irin na Paris Club, irin na London Club, ba don komai ba saboda a riƙe jijiyoyin waɗannan ƙasashen da ƙila nan gaba za su yi tunani. Aka zo musu da manufofi wanda dole ne su tafi da kokon bara lokacin da suka faɗa kangi na tattalin arzikin ƙasa domin su ce a taimaka musu da bashi. To wannan kwalamar da su ƙasashen Turai suka kallo, musamman yamma, abin da ke kira West, sai suke kallon cewa ai kafa irin su Bretton Woods ɗin nan, asusun duniya, da su bankin duniya, da irin su Paris Club, kuma suka bullo da hanyoyi na yaudara kamar yadda Professor shi Marshall Goldman yake faɗa, na hanyoyin ba da taimako daban-daban da wani external intervention na tallafi a fannoni daban-daban na raya waɗannan ƙasashen. Yace amma ne real sense ba taimako ba ne, yaudara ce. Saboda wannan ne zai sa su zama sun ɗamfara da ba su da iyayen gida na yanke alaƙa idan ba waɗannan ƙasashen ba.
Su matalauta na faɗi tsagin su a cikin ƙasashe na Afirka da yadda dama tun da yan alaba kuma samu ne sai yadda kullum a hakan ake. Su kuma tsagin masu arziki a cikin ƙasashen na Afirka da ya kasance cewa ga ka da kuɗinka, amma ba ka da wani abu da za a yage ka ta ɓangaren da kake ganin za ka samu 'yancin sarrafa dukiyar taka. Sai su waɗancan ƙasashen Turawa suka fito da manufofin tsiya ta waɗannan masu arzikin. Yanzu duba IMF abin da take a duniya. Marshall Goldman ya ce sun daɗe suna cutar ƙasashe da yawa masu tasowa da yawa da wasu a ciki daga cikin ƙasa.
To ta yaya za a ce kusan fiye da shekaru 50 a kiyasi misali, ƙasashen da yawa daga cikin ƙasashen Afirka sun samu damarmaki bayan samun 'yancin kai?
Amma kuma ba
A jimla idan aka kalli nahiyar tana da ƙarfin tasirin tattalin arziki da albarkatu na ma'adanai na duniya, wanda gudunmawar da take bayarwa ya kai kusan kaso 30 na abin da duniya take mora. Duniya gaba ɗaya take mora na ma'adanai. To amma kuma in aka duba, Afirka tana ɗaya daga cikin nahiyoyi wanda take fama da koma baya. Yanzu kamar misali, ƙasashe irin su Congo, Afirka ta Kudu, Ghana, Zambia, Guinea, Botswana da Angola, Namibia. In aka duba irin tumulin ma'adinai da ke ƙarƙashin ƙasa a waɗannan a jibge, sai ka tunanin to ina matsala Afirka take, kuma yaya za ta yi ta warware ta?
To shi ma wannan an kawo tunani da yawa da ko binciken masana ya kalli abun a matsayi irin na ɗora shi a scaling out. Da yawa daga cikin masana, wato an sami inda baki ya zo ɗaya ta ɓangaren opinions ɗinsu na ra'ayoyinsu da kuma hasashe da hangensu cewa rashin shugabanci, cikakken shugabanci, purposeful leadership daga wajen shugabannin ya sa duk da wannan arzikin ake ganin arzikin bai musu amfani ba. Saboda abin da suke faɗa sai kamar yadda Marshall Goldman yake faɗa, ke cewa ai dynasty da suke kafawa ne, dauloli irin na mulki. Mutum guda zai kafa daula, ya nemi haɗin kai da ƙasashen Turawan su janye masa duk wani obstacle, duk wani shinge akan hanya wadda zai tsawaita zamansa akan karagar mulki. A doron sai ya yadda kuma sun sami irin tasiri a cikin arzikin wannan ƙasar, to sai su bashi military backing, su bashi backing na ƙarfin soja da suke da shi da shugabancin su da ikon duniya.
A sau mai ragama.
A sau mai ragama. To sai ya daɗe yana yi. Saboda haka in kika kalli syndrome ɗin kafa dynasty na kafa wannan dauloli daga cikin shugabannin Afirka wanda da ya hau, yanzu an waye gari ko soja ko farar hula, in kin ga ya sauka ba dan bai sauka dan Allah ba.
To gabatun zaman lafiya, alal akalla ko babu komai abin da mutane suke tunani shine cewar ko babu komai, ko Afirkar bata ta samu ci gaban da take fatan samu ba, alal akalla ta samu ta zauna lafiya. To amma samun zaman lafiyar ya gagara. Yanzu misali, Congo tana ɗaya daga cikin ƙasashen da take da albarkatu na ma'adinai na ƙarƙashin ƙasa, tana da cobalt.
Kwarai da gaske.
Kusan kaso 50 na abin da duniya take buƙata.
A duk kusan Afirka ba ƙasar da take da ma'adinai irin Congo.
To amma Congo tana ɗaya daga cikin ƙasashe da a nahiyar Afirka take fama da kamfar talauci da kuma dogon ɗuli da tashin hankali da fitintunu na cikin gida suke ci
Ita abin da ke faruwa is a simple case, abu ne wanda zaka kalle shi a matsayi ai tun da yake an kai ga jallin cewa shugabannin da yawa an saka musu huɗubar ko goyon bayan da ake buƙatar su kafa daula ta mulki. In ka ji an ce ana cikin talauci, to ai akwai wata matsala guda ɗaya: ba a raba rabon arzikin akan equity and justice ba na tabbatar da adalci a cikin ƙasar. Mutum ɗaya sai ya ce bari ya zauna, a to shikenan, a je Congo ko Najeriya, ai gida za mu kalla kafin mu kalli matsalar da take faruwa a gidajen wasu. Ya zamanto cewa mu kalla daga kanmu, wani irin arziki ne Allah bai bamu ba, amma saboda waɗansu 'yan tsiraru suna da damar zama akan kuɗaɗen al'umma, mu ba ma cikin talaucin. Ai mu muna da arzikin mai. Akwai lokacin da Najeriya ta kai ta shida ɗanyen man fetur a duniya an wannan muka kalla, amma saboda shugabancin bai zauna yadda ya kamata shugabancin ya zauna ba. Yanzu kwanakin baya a kafofin yada labarai bayanai suka bayyana cewa a wajen mutum uku wanda suka riƙe babban mukamai a NNPC, Kamfanin mai na ƙasa a hannun mutum uku ba aka riƙa neman su ba da basin yadda naira tiriliyan 213 ko da 22 suka ɓace.
Ihdinas siratal mustaqim.
To ga mu da arzikin, amma duk wani abu da zamu kira kanmu masu jin daɗi ba, masu jin daɗi ba mu da shi. Ashe kenan duk kamar yadda shi wancan masanin ya faɗa, in dai har ya zamanto cewa shugabancin bai saita akan biyan buƙatar al'ummar ƙasa ba, to 'yan ƙasa ba za su amfana daga arzikin da ƙasar ta mallaka. So ba wai Congo ba ne kaɗai ba, wai Botswana kaɗai ba, ba Angola ba, ba Namibia ba, ba South Africa ba, ba ina ba. Kuma rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali da ya ɗore a ciki, ai ƙofar da muka buɗe Ya nahiyar, ai bangon ne ya tsage.
A nahiyar? Kadangare ya samu sararin shiga.
Dubi rikicin Sudan, dubi competing powers ɗin da suke ta nuna ƙoƙarin nuna ikonsu, suka hana wa Sudan ɗin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kuma yaƙin da ake a cikin Sudan.